Premier Radio.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na hira ta musamman. Shirin da muke tattaunawa da manyan baƙinmu da suka ga jiya suka ga yau, kuma cikin yardar Allah suke mana hasashen irin abin da zai iya wakana a gobe idan Allah ya so. Kana mu yi duba da irin rayuwa da suka yi da kuma irin wato shawarwari da za mu ɗauka don saboda samarwa kanmu sauƙi a wannan ƙasa tamu Najeriya. In muka yi duba da irin yadda abubuwa yanzu haka suke da buƙatar gyara. Yau ma Allah ya nufa ni Kabir Garba Haruna Sheka ni ne zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri, inda a yau ɗin ma muka yi sa'ar wato muka yi nasarar sa'ar samun ɗaya daga cikin waɗanda su ɗin suka ga jiyan suka ga yau ɗin. Gashi yau muna tare da Alhaji Yusuf Hassan, tsohon ma'aikacin gwamnati, tsohon ma'aikacin kamfani, sannan tsohon kwamishina a nan Kano, yanzu kuma yana nan yana zaman kansa a harkar man fetur da kuma gine-ginen gidaje. Za mu ji tarihinsa kana kuma mu ji ta ina za mu iya cafowa. Mune maka barka da kasancewa da mu cikin wannan shiri.
Na gode, jama'a salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko dai za mu so mu ji cikakken tarihi na inda aka haife ka da kuma irin karatun da aka yi.
To jama'a, bari in sake yin sallama, salamu alaikum. Ni kamar yadda ya faɗa sunana Yusuf Hassan. An haife ni a shekara 1949.
Na'am.
Nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa a watan gobe zan cika 73 da yardar Allah. A ta Bature. A ta Musulunci zan yi 75.
Masha Allah.
Ni kuma an haife ni ne a ƙaramar hukumar Fagge.
Na'am.
Kuma nan na tashi, da na isa shiga makaranta, bayan na yi makarantar allo a makarantar malaminmu, Allah ya ji ƙansa, Malam Haido a Fagge, aka sa ni a primary ta Fagge. Lokacin ana yin junior a yi senior. Na yi junior primary a Fagge, na tafi kuma senior primary a Kuka, wacce har yanzu tana nan ta zama secondary. Bayan na gama nan, na yi jarrabawa, Allah ya bani nasara, daga primary school na tafi makarantar Rumfa College, wanda a lokacin ana kiranta Provincial Secondary School. So nan na gama.
A wace shekara kenan?
Eh, na shiga Rumfa College 1963, na gama 1968.
Masha Allah.
Allah da hikimarsa 1969 marigayi gwamnan Kano, Allah ya ji kansa, Audu Bako, yana neman mutumin da zai tura ƙasar waje ya je ya koyi aikin yi wa shanu barbara da harkar madara. Sai ya sa aka duba a makarantu, aka dubo su waye suke da nasibi a cikin harkar science subjects. Sai aka samo ni, sai aka tura ni ƙasar Kenya.
Masha
Na tafi Kenya 1969, na je na yi shekara 2, na yi diploma ta kula da harkar madara da bayi na shanu.
Na shanu.
Na dawo ƙarshen 1970 a Disamba. Ina zuwa kuma dama aikina yana aje, don ba a tura ni karatun ba sai da aka ɗauke ni aikin agriculture.
Masha Allah.
Haka ina dawowa ni ne na buɗe gidan madara na Kano da mutane suka fi sani da gidan 'yar Fulani a kan titin hanyar Zaria.
Zaria, ƙwarai da gaske.
Muka yi kindirmo, man shanu, cuku, man shanu da ake gogawa a burodi, butter, duk ni ne wannan.
Masha Allah.
Ina yi har zuwa 1975. A lokacin kuma Allah ya sake bani iko aka tura ni Ingila karatu. To da na tafi can sai na canja fanni na na karatu.
To.
Sai na shiga karatun kula da wato yin harkoki na abinci gaba ɗaya.
To.
Wato lemo, komai dai da ya shafi harkar abinci shi na je na yi.
Na'am.
Wato ana kiran course ɗin food technology. Sai na je na yi babbar diploma a nan ta HND.
Fasahar abinci.
Eh, to bayan na dawo, na dawo Najeriya 1978, wato shekara 3 na yi a Ingila. Bayan na dawo na zo agriculture, sai ya zama gurbin da zan aiki ya yi mun gajarta.
To.
So da iyakata wannan aikin na madara kuma an riga an sa wani.
An sa wani.
So haka na zauna har zuwa watan 12 ba a bani abin da zan yi ba.
Ikon Allah.
Sai Allah ya kawo kamfanin John Holt, wani kamfani na Turawa, sai suka zo buɗe gidan lemo a Kano, wanda suka kira Arewa Bottlers a Sharaɗa Phase 2.
To.
Aka zo aka buɗe, suna neman ma'aikata, sai na je na kai kaina.
Na'am.
Baturen da yake baturen Ingila ne, Ya ga a garinsu na yi karatu, ya ga kuma irin abin da na karanta, sai aka ɗauke ni production manager.
To kafin mu yi nisa, bari mu koma baya kaɗan.
Ni ne
Na tabbatar da cewa za ka iya hasasowa irin waɗanda kuka yi karatu da su na firamaren da kai kana da zuwa sakandare. Za ka iya tuno wasu daga cikinsu wanda muka Na'am,
Eh, akwai, akwai. Yanzu haka akwai abokina, amini ma, General Garba Ali Muhammad, wanda ya yi ministan ayyuka na tarayya, kuma ya yi gwamnan Niger, yana nan Hausawa a zaune, shi ajinmu ɗaya, tare muka yi senior primary.
Masha Allah.
Akwai wan wannan mataimakin gwamna Musa Gawuna, shi ma tare muka yi primary school da shi.
Masha Allah.
Idan kuma an koma fannin secondary school, suna nan da yawa. Akwai architect Ibrahim Abdu Haruna mai multi system da abokin aikinsa Adamu Kafin Madaki. Akwai Ahmed Ibrahim Zimit, akwai Sani Baffa, suna nan da yawa wanda duk muka yi Rumfa College tare da su.
Masha Allah. Madalla.
Kuma har yanzu ana zumunci.
Alhamdulillah.
Eh.
To Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin.
To ga ka a kamfani, ka fara gama Arewa Bottlers. Ga ka ka zama manaja.
Production manager. Eh, ni na fara yin lemo na Pepsi a birnin Kano. Ni ne na haɗa shi, na sa a kwalba, aka fito da shi aka fara sayarwa.
Allahu jalla jalaluhu.
Mu ne kamfani na farko da muka fara ba Coca-Cola kishiya a Kano a lokacin.
To, haka Bayan Coca-Cola ta zo sai su Pepsi
Eh, su suka zo. Muka fara yin, akwai wani lemo da muka kira Crush.
Ina son Crush.
Lemo ne mai ƙanshi kamar Mirinda. Sai da ya zo ya kashe Mirinda da Fanta a Kano.
Wanda yanzu kuka daina shi kuma.
Yanzu aka daina shi. Eh. To wannan a nan kuma saboda ikon Allah da ya bani basira ne wannan lemo, sai da aka kai ni har birnin da ake yin lemo a America domin a bani kyauta na cewa na haɗa wannan lemo a yadda aka aiko min doka a nan Kano.
Oh, alhamdulillah.
Eh. To bayan ina aiki a wannan kamfani har zuwa 1981. 1981 akwai attajiri a nan Kano, Alhaji Garba Edi Inuwa, Allah ya ji kansa, wanda aka fi sani da mai kayan leshi.
Kansa. Na'am. Mai kayan leshi.
Eh, Allah ya bashi iko, shi ma yake so ya buɗe kamfanin lemo, aka kawo shi wurina, ya roƙe ni na bar aiki da John Holt, na tafi na masa aiki.
To, shi kuma wani kamfani?
Shi kuma ya buɗe kamfanin da ake kira Garba Bottling Company a Sharaɗa Phase 1. Muka yi wani iri, muka yi lemo da ake kira OK Orange. Shi kuma mun yi iri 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 shi ma. To ne masa aiki har aka zo aka yi juyin mulki na 1983 ƙarshensa. Wanda shugaban ƙasa na yanzu a lokacin ya zama shi ne shugaban ƙasa na soja.
Buhari, haka.
To a lokacin dole aka rurrufe ayyuka saboda shi ma mai gidan namu a lokacin ya cikin mutanen da aka kakkama.
Oh, gaskiya.
To ina aiki muna jira har zuwa 1985, 1985, sai kamfanin Seven Up su kuma suka zo buɗe lemo a Kano. Su ma aka yi musu inkiya da ni, su ma suka neme ni. Da ni aka buɗe wannan kamfanin lemo da yake kan titin Zaria na 1985.
85.
To su ma na yi musu aiki a production manager, mu muka yi seven, muka yi Seven Up da duk team da lemukan su dai da suka shigo da su. Na yi musu aiki har zuwa na ƙarshen 1987. A lokacin na ga ya kamata.
Kafin ma su haɗe da Pepsi ɗin kenan.
Eh, ai daga baya Seven Up suka sayi Pepsi.
Suka sayi Pepsi.
Domin su John Holt da suka rufe a Kano, bayan sun rufe sun tafi sun bar duk kayan aikin a nan. Shine Seven Up ta siya. Ta kunkunce kayan ta kai su can hanyar Zaria, sannan kuma ta karɓi izini daga kamfanin America masu yin Pepsi da su yi Pepsi su ma. Shine aka ba su wannan izini.
Haɗe shi a nan. To.
So suna da izinin yin lemuka daga kamfani guda biyu. Akwai Seven Up International, akwai kuma Pepsi International.
Madalla, masha Allah.
Eh.
To wajen 1900 da nawa ka sauke aiki?
1987.
To. Shikenan.
A lokacin sai na ga ya kamata in bar aiki.
Wato kai ka ga ya kamata ka bar aiki.
Eh, ni na bari da kaina. Amma gaskiya babban abin da ya kawo wannan kamfani na Seven Up na mutanen Lebanon ne. Lebanese ne, wato ƙwarori. So haka su duk da sun nemo mu sun san muna da ilimin zami, amma a wurinsu dangantakarsu a tsakani ta fi ilimi muhimmanci. So aka saka kawo babban manaja da zai kula da mu har da ni, wanda bai taɓa yin karatu ba, bai ma san me aikin ba. A labarin da muka samu ma, sun ɗauko shi ne daga wata ƙasa ta waje, ba Lebanon ba, Inda kurin ɗan shago gare shi na sai da taba. Amma aka zo aka ce ya zama shugaban.
Ya zama shugaba.
Duk da haka, tunda aiki ne, kamfaninsu ne, mun yi masa biyayya ko mun yi aiki. Amma sai aka samu wani abu mara daɗi, wata rana zai tafi cin abinci gida, an kai motarsa sabis, sai ya roƙe ni in ba shi motata ta kamfani ta kai shi da direba. Da na ba shi, lokacin ana yin titin Zaria ɗin nan, ana raba shi biyu. Suna tafiya sai direban nan bai gani ba ya faɗa galan, wato inda aka samu ɗan hanya ta gyara. Saka bai ji daɗi ba, sai taso da kujerar baya mari direban nan.
Subhanallah.
Bayan sun dawo daga cin abinci, direban nan Bayarabe ne, ya zo ya sa mun kuka cewa ga shi Mr. Louis sunan shi, Kwara ne amma Kirista. So haka ya gaya min ya mare shi, ni kuma na ga a zamana ɗan Najeriya ni ne babba a wurin, bai kamata in bar haka ya faru ba. So haka na je na same shi a ofis, in ji dalilin da ya sa ya mare shi. Na gaya masa za ka iya koran ma'aikaci, amma a dokanmu ta harkar aiki ta ƙasar Najeriya ba duka ba zagi. Za ka iya kora, za ka iya ɗauka. Na ce to ba a yin wannan, amma maimakon ya tausasa sai ya tashi da zafi. Ni kuma na dage a lokacin, na kira Bayaraben na ce sai ya rama marin. So haka aka yi rigima mai ƙarfi.
Ayya, subhanallahi.
To babanmu marigayi mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero yana da share a kamfanin 7 Up. So haka ba dama mu yi abubuwa marasa daɗi za su ɓata suna.
Gaskiya ne.
So haka na rubuta takarda, a Lagos suka turo cewa in yi haƙuri, na ba da ni kuma abubuwan da muke so mu 'yan Najeriya, ko dai a cire wannan mutum ko kuma ni ba zan yi aiki ba. Tunda ba za su iya cire shi ba, ɗan uwansu ne, na rubuta takarda na ce na bar aiki.
Ayya.
Lokacin Triumph tana aiki, har buga aka yi headline cewa na bar aiki.
Ka bar aiki. Na'am.
Mai martaba sarki ya saka wani amininsa, shi ma ya rasu, Allah ya ji ƙanshi, Alhaji Ali daga bana, ya zo har 7 Up ya tafi da ni. Na yau mai martaba bayani na abin da ya jawo aka kai wannan. To Allah da hikimarsa, a baya dai na ji mai martaba ne wataƙila ya magana, bayan na bar aiki shi ma an sallame shi. To wannan ne daga nan na ga cewa ya kamata in bar aiki.
To shine dalilin barin aiki.
Shine sai na bar aiki.
To kuma sai aka yi ina?
Da na bar aiki sai na yi tunanin zaman kaina, amma sai na ga me zai hana in samu wani abu tukuna da ya zama na dindindin da zan yi. Sai na zama dealer na kamfanin National Oil
To na'am.
a 1987 ɗin nan.
National Oil wancan.
Eh, wanda daga baya ita ce ta zama Corn Oil.
Ta zama Corn Oil.
Wanda har yanzu ni dealer nan ne bayan shekara 35. Gidan mai na yana kan titin Bello, Ibrahim Taiwo Road da Bello Road.
Masha Allah.
Ni ne nake kallon El Duniya. Har yanzu kuma ni ne mai wannan gidan mai.
Na ji, na gane. Wannan gidan mai wanda ya sa a tsakiya.
Eh, bayan wannan kuma sai na shiga harkar in yi gine-gine, ko in sayar ko in sa haya. Har yanzu kuma ina yin wannan.
Masha Allah.
Eh.
To wannan alhamdu kuma su ake ta yi har yanzu.
Har yanzu su nake.
Allahu akbar. To yanzu waɗannan abubuwa da ka lissafa duka wanda aka yi a baya, har da fitar da aka yi, har ina da aka je, da duk ayyukan da aka yi. Idan kai duba za ka ga cewar muna da buƙatar mu san yaya ko kuka yi hidimar ku ne a wannan lokaci, yaya sauƙin lamarin yake a gurin ku, yaya wuyarsa take, har kuka riƙe waɗannan abubuwa, gashi har yanzu kuna cin gajiyar abin da kuke yi, wanda mu a yanzu kowa yana ganin cewa kamar duk lamarurrukan da harkar karatun da irin da ma za ka dosa akan harkar sana'a duka ta sukurkuce.
Gaskiya.
Shi yasa har ake ganin cewa yau sai ka cafki can, ka cafki can, abubuwan sun yaya ne mu kuka yi kuka riƙe wannan lamari?
Wato gaskiya a lokacin mu abubuwa da sauƙi. Yanzu ka je da cancanja ayyuka sai kai zato kamar ka fitar ga wannan ɗaki ne ka shiga wannan.
Haka.
Wanda a yanzu babu shi. Gaskiya lokacin ba mu da yawa. Ɗaya kenan. Idan ka duba, ina maka maganar kusan shekara 40, ita kanta jihar Kano ba ta fi mutum miliyan 5 ko 6 ba. Yanzu kana maganar fiye da miliyan 20. Kuma wuraren ayyukan nan tsukewa suka yi, ba daɗuwa suka yi ba. Yanzu misali in ka duba, babu ofis ɗin John Holt a Kano.
Babu su.
Amma da tana da babban ofis ɗinta kan Post Office Road, tana da wannan ma'aikata ta Pepsi, muna ɗauke da mutane ɗarurruka. To kaga abubuwan cukusha, to a lokacin da ka gama da inda za ka je ka samu aiki, ba mu da yawa gaskiya. Shi kuma yawa ana so kana daɗa yawa, kana daɗa yawan abubuwan da za su amfani al'umma. Nan ne inda aka yi kuskure. Jama'a suna daɗa ƙaruwa, Wajen neman abinci na da tsukewa.
Yana da Tsukewa, dole a sha wuya.
Yawwa, sannan kuma na biyu, shi kansa harkar iliminmu yadda aka ba mu shi da shekara wajen 60 da ta wuce, har yanzu irinsa ne, ba a canja ba. To dole ka ga an samu matsatsi, domin yanzu misali a lokacin ba san wani abu kwamfuta ba.
Gaskiya ne, babu.
Amma har yanzu a secondary school zaka je ka tarar ilimin kwamfuta ba ba shi wata daraja babba ba.
Gaskiya ne.
Yanzu yau kwana na 5 da dawowa daga America. Na je har kamfanin Microsoft kallo a Seattle, a Washington State. Kwana na 4 a can. Za ka yi mamaki ka ga mutum nawa ke aiki a Microsoft. Na zaga cikin area. Da mota za ka yi tafiya ma ba a kafa ba.
Ba ƙafa ba.
Sai ga kuma mutum ne dubunnai ne. Saboda kullum kamfanin Microsoft gidaje a wurin ma hayarsa ya tashi. Kaga an samu bambanci.
Gaskiya ne.
Su sun san kwamfuta ta yi tasiri, an sa ta cikin harkar makaranta ta firamare, ta sakandare, ta jami'a.
Amma
Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da wasu garuruwa suka tsere mana. To mu mun har yanzu abacha da mu ta da har yanzu ita ce.
Ta ita ce.
Har yanzu a koya maka karatu na kai hadda ka ci jarabawa ita ce a gabanka. Babu wata basira, babu wanda ya daɗa wani abu sabo.
Babu.
Shekara 2 da ta wuce an gayyace ni na je wani conference a Wales a ƙasar Ingila. Abin da suke magana yanzu a can su ba sa maganar digiri sai skills, wato ba maganar digiri sai abin.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.